Wannan fa aiki iya dala kaɗai yake fitarwa. Eh, wannan aiki baya fidda naira. Iya dala, eh, iya dala kaɗai yake fitarwa. Yana fitar da dala miliyan 35 zuwa miliyan 40. Daga dala 35 zuwa dala miliyan 40 daidai wa daida haka yake fitarwa nan take a cikin sauƙi. Kuma wannan aiki ne ba wani mai wahala ba. Aiki ne ake yin shi, aiki ne yake kammaluwa a cikin minti 30 daidai. Duk inda kake a faɗin duniya, tafin hannunka na dama ya wadatar da mu wajen sauke maka wannan dukiya, wajen sa hadimai su sauke wannan dukiya nan take a cikin sauƙi. Dala miliyan 35 zuwa 40 daidai wa daida nan take a cikin sauƙi a cikin 30 minutes. Eh, ta bature kenan. To insha Allah rabbi wannan asiri ne wanda ba shi da wasa don Allah da Annabi. In dai ka san ba ka son dukiya, in dai ka san ba za ka iya sarrafa wannan dukiya ba, don Allah kar ka yi mana magana har mu sa hadimai su sauke maka wannan dukiya. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda muna aiki da su, wasu yara ne, sai a sauke musu dukiya su zo su rasa yadda za su yi da ita. Akwai yaron da muka sauke wa dukiya miliyan 120. To ga shi nan har ta kai ta kawo ma an rasa, an gane kuɗi sun yi ma yaron yawa har an zo an kama shi. An kama shi ana tambaye shi ya aka yi. To kaga irin wannan babu daɗi wallahi, har ga Allah ba daɗi. Saboda haka ya kamata ku kula, ku kula, ku kula don Allah don Annabi. Eh, wayanda suke neman ƙarin bayani ko kuma mutane wayanda muke aiki da su dama mun saba ayyuka da su. To insha Allah rabbi wannan ma asiri ne mujarrabi, saboda mu da abin da muka san mujarrabi ne shine muke shigowa da shi. Saboda wannan asiri jiya jiya nan da daddare na buga shi na ce he na sake shi a YouTube kowa ya gani nan take a cikin sauƙi. Domin kira ko WhatsApp ga namba nan nan.